Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe wato ƙarfe 7 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa kuke sauraro kan mita 25 gajeren zango.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya, ga kuma kanan labaran kamar yadda muka same su. A cikin labaran za ku ji kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗage zamansa a kan batun tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza zuwa Litinin. Sannan za ku ji Majalisar Kolin Tabbatar da Shari'a ta Najeriya ta bayyana damuwa akan yiwuwar dubban maniyyata daga ƙasar su rasa damar zuwa umra a cikin watan Ramadanan nan da muke ciki. Hakanan Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗi akan taɓarɓarewar yanayin kiwon lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Kasashen Rasha da China sun yi watsi da daftarin ƙudurin Amurka wacce ta gabatar a haikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke New York, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sha alwashin ci gaba da matsa lamba a kan shirin tsagaita wuta a zirin Gaza ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniyar, bayan da ƙasashen China da Rasha suka ƙi amincewa da daftarin na ƙudurin da Amurka ke marawa baya. Sai dai kuma kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ɗage zamansa kan batun tsagaita buɗe wutar a Gaza zuwa ranar Litinin domin duba yiwuwar hakan. Majalisar Kolin Tabbatar da Shari'a ta Najeriya ta bayyana damuwarta a kan yiwuwar dubban maniyyata daga ƙasar, wato Najeriya kenan, su rasa damar zuwa umra a cikin wannan wata na Ramadana na saboda matakin da hukumomin Saudiya suka ɗauka na dakatar da bayar da biza. Yanzu haka mutane na ci gaba da bayyana damuwarsu da batun, musamman ganin zuwa azumin, wato ganin yadda azumin ke tafiya. Idan Allah ya kai mu nan ba da jimawa ba za a huce rabinsa. To baya ga haka akwai yiwuwar hukumomin da ke kula da harkokin hajji da umara su yi hasara, wato su yi hasarar kuɗaɗe mai ɗimbin yawa daga hotel-hotel da suka kama ga maniyyatan ƙasar. Wani babban jami'in ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon, wato Celeste Wallander, ya bayyana cewa har zuwa yanzu gwamnatin ƙasar bata samu wata takarda ta musamman daga gwamnatin mulkin sojin Nijar ba na neman ficewar dakarunta daga ƙasar. Yana mai cewa ta dai samu alamu na daban da ke nuna cewa wato ba a marabtar kasancewar ɗaruruwan sojojin Amurka da ke ƙasar. Jami'in ya kuma shaidawa kwamitin kula da harkokin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato dokokin ƙasar, cewa kawo yanzu majalisar mulkin sojin Nijar ba ta nemi sojin Amurka su fice daga ƙasar ba a hukumance. Amurka dai na da dakarun soji kusan 650 da kuma wasu ɗaruruwan da ke cikin wato da ke aikin wanzar da zaman lafiya har yanzu a Nijar ɗin, wadda ta bayyana ta a wato ta kasance cibiyar yaƙi da ta'addanci. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗi a kan taɓarɓarewar yanayin kiwon lafiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda kwalara da cutar ƙyanda da kuma mpox da anthrax da sauran annobobi na ci wato da ke barazana ga ciwon lafiya da ke ragargazar al'ummar ƙasar. Hukumar ta WHO ta ce tashin hankali da taɓarɓarewar yanayi da kuma gudun hijira da talauci da kuma rashin abinci mai gina jiki na ƙara ta'azzara matsalar wato lafiya, sa'ad da ta yi kira ga a gaggauta samar da wadataccen kuɗi domin tunkarar wannan matsala.
RFI.
Ana sauraron wannan shiri ne daga sashen Hausa na Radio France International. An gano akalla gawarwakin bakin haure 65 a wani kabari a wato a kudu maso yammacin ƙasar Libya, kamar yadda ƙungiyar kula da 'yanci rani ta duniya ta bayyana a dandalin sada zumunta na X a ranar Juma'a da ta gabata. 'Yanci rani da ke tsallakawa a cikin hamada zuwa Libya suna tafiya a bayan wata mota ce da ke ɗaukar kaya a wajen Agadez a Nijar kenan a ranar 9 ga watan Mayun shekara ta 2016, wadda sun saba haka har ya zuwa yanzu, wadda kuma ba sa gudun abubuwan da ke faruwa da su akan hanya. A cikin wata sanarwa da hukumar ta IOM ta fitar, ta ce ba a san halin da bakin hauren suka mutu a ciki ba da kuma hasashen da wato ƙasashen da suka fito ba, amma ana kyautata zaton sun mutu ne akan hanyar da ake safararsu a cikin Sahara da ke wannan yanki.
Mutane da dama ne suka mutu a yayin da 'yan bindiga suka buɗe wuta a wani gidan rawa kusa da birnin Moscow na Rasha. Jami'an ƙasar ta Rasha sun ce akalla mutane 40 ne suka mutu, wasu da dama kuma zuwa wato sama da 100 kenan suka jikkata sakamakon wani harin wato ta'addanci da aka kai a wani gidan rawa a birnin Crocus da ke kusa da birnin Moscow. Ana wato an nuna wani bidiyo da yadda wannan lamari na ɗan harin wato ɗan ta'addan yake gudanar da wannan aika-aika tashi da kuma yadda gidan ya kama wuta a halin yanzu. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.